Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, duk namiji saurayi da yake so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa amma kuma budurwarka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta waya ma sai tana ƙin ɗaga ƙiranka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. Kai kuma kana ta so ka ga ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai kana da budurwa tana nuna ma ba ta son ka, kai kuma kana so ka mallake ta don ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka mallake budurwar taka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri na mallakar budurwa ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi, amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi ta zo, ko idan ka kira ta a waya ma daga ƙiranka kuma ta ƙi biyowa sawun kiran, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta gani amma ta ƙi kula ka. Kai kuma ka rasa yadda za ka yi, kana ta so ka ga ka samu wani sirri na mallaka ta yadda in ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in namiji saurayi bai yi shi akan budurwarsa ba. In dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake budurwarka. Za ta nuna maka so, za ta nuna maka ƙauna insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi shi akan budurwarsa, to da farko mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo itacen lalle, sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, kai ma haka za ka rubuta. To za ka ga an buɗe abubuwa guda huɗu, to kai ma za ka saka sunan, za ka buɗe su, za ka sa sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa.
Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, sai ka tashi, sai ka yi alwala, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama, za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka budurwarka wance. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Allah ya juyo da hankalinta kanka. Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya karkato da hankalinta kanka. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To kullum mutum zai wuridin innahu ala raja'ihi laqadir kullum 2000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samu fararen kaji manya guda huɗu. Sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin duk namiji saurayi da ya yi shi a kan budurwarsa, in ma da budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, in dai ka yi wannan sirrin, to za ka ga yanda za ta so ka, za ka ga yanda za ta ƙaunace ka, za ka ga yanda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ce mu Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Bisalam.